Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Kai jama'a, abin mamaki lalle ba zai ƙare ba yayin da wasu mutanen suke fassara hakan da kuma ƙarya. Haɗe da yanayin yadda mutum yake jin daɗin zance, yana sokato zance ta yadda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Duk wannan ƙalubalen da yake fitowa daga bakin mutane ne a dangane da bayyana ra'ayin Dauda Kahutu Rarara da yi da kuma bayyana wata gaskiya da mutane ba su san da ita ba a karan kansa. Wanda ya fara da cewa, hakika ni ɗin nan Dauda Kahutu Rarara har kyautar injin buga kuɗi an man akan in bar jam'iyyar APC, amma na ƙi barin jam'iyyar APC. To wane ne wanda ya kai wanda zai wa Dauda Kahutu Rarara kyautar injin buga kuɗi? Tambayar da mutane suke yi kenan ta farko. Na biyu kuwa, an san da cewa injin buga kuɗi Najeriya ce kaɗai take iya sarrafa shi, ko kuma mu ce sauran ƙasashe na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ita kaɗai ce da alhakin injin buga kuɗi. Ko Najeriya ma ba lalle ne a ce ta mallaki injin buga kuɗi kamar yadda mutane suke tunanin cewa ya zama nata magashiyan ba, duba da yanayin yadda injin buga kuɗi zai kasance na musamman ne. Ko gonan mulki ba zai iya cewa yana da injin buga kuɗi ba. Tambayoyin da mutane suke yi wa Dauda Kahutu Rarara kenan, da kuma ƙarin wasu tambayoyin a dangane da wannan suɓul da baka Dauda Kahutu Rarara ya yi, amma yake ganin shi ba suɓul da baka ba ne. To wanne irin amsoshi Dauda Kahutu Rarara ya yi? Shin yana iya kare kansa ko kuwa? Don jin dukkanin waɗannan amsar tambayoyi, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran ba tare da tsawaitawa ba. Masu sauraron mu na yau da kullum. Mutane sun yi ta kuma sun hau kan tsohon mawaƙi kuma sabon mawaƙi na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda aka daɗe ana gwagwarmaya da shi a tafiyance ta jam'iyya, wato musamman ta APC, wanda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rararan ya kasance ɗaya tamkar da dubu a dangane da mawaƙan da suka haɗa a Najeriya. Inda ta ɓangaren siyasa ne, mutane sun sha mamaki da cewa har yanzu ba a yi kamar Rarara ba kuma ba za a yi sama da shi ba. To wannan ne ya sa Dauda Kahutu Rararan yake ganin idan ya karya mutane ba su gane shi ba ko kuwa? Irin tambayoyin da wasu mutanen suka ci gaba da ɗorawa kenan. Don warware muku ta amsoshin tambayoyinku, Dauda Kahutu Rarara shine kaɗai wanda zai iya warware muku amsoshin tambayoyinku a dangane da wannan magana tashi da yi na cewar hakika shi har injin buga kuɗi an bashi akan cewa ya bar wannan tafiya ta jam'iyyar APC, amma kuma ya ƙi barin wannan tafiya ta jam'iyyar APC. Sai dai waɗansu mutanen suna fassara cewa ba komai ne yasa Dauda Kahutu Rarara ya fito yi wannan furici ba, in bacin yanayin yadda yake so ya sake samun gindin zama a wajen Bola Ahmed Tinubu, ta yanda zai tabbatar da cewa baya rawa ko guda ɗaya. Sun ne ci gaba da cin karensa ba babbaka. Dama Rararan an ce matsoraci ne, amma yakan yin abubuwansa idan dai yana da hujja ne. Musamman yanayin yadda Dauda Kahutu Rarara yake ganin ya bata da jama'ar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano, yake ganin to babu shakka dole ne ya daɗa haɗewa da Bola Ahmed Tinubu, duk da cewar dama suna tare, kuma Bola Ahmed Tinubu bai nuna mai wani abu wanda yake nunawa da cewa zai bar shi ko kuma wani abu na taware ba. Lallai babu shakka shine yake daɗa zuga Rararan yana abin da ya ga dama. To amma ƙarya ba ta da mazauni a yanayin yadda zaka zauna a zuciyar mutum, duba da yanayin yadda idan ka tsaya ka yi wannan ƙarya, Bola Ahmed Tinubu fa ba mahaukaci ba ne, ya san me ake nufi da injin buga kuɗi. Wanda mai kuɗin ne na duniya zai ɗau injin buga kuɗi ya baka? Idan da mutum yana iya mallakar injin buga kuɗi, to da ya daina neman kuɗi ko mako ta yaya ne. Gwamnati ita ce da damar mallakar injin buga kuɗi, ita ma ɗin kuma akan wasu ƙa'idoji da kuma sharuɗa wanda Allah ne subhanahu wata'ala ya sani, sai ita kanta gwamnatin da take amfani da wannan injin buga kuɗi. Yanayin yadda mutane suke daɗa warwarewa Rarara kai kenan a dangane da batun sa. Ake cewa idan da har za a iya mallakar injin buga kuɗi, to Atiku Abubakar da ya mallaka, kuma shi kansa Dangote da ya mallaka, kuma Bulkin ma da yana da shi. To amma kaga har kullum neman kuɗi suke da kamfanonin su. To menene abin da ya kamata mu ma mu ci da Rara a nan wajen?